A wannan farfajiya mai ɗimbin albarka, cikin haɗuwa mai tarin albarka, haɗuwar maulidi, maulidin annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda an saba duk shekara akan haɗu a aiwatar. Gashi a bana ma Allah ya kaddara an sake zaman yana gudana ƙarƙashin jagorancin 'yan uwa masu gayyata. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. 'Yan uwa, gurin maulidi wuri ne mai albarka, gurin maulidi wuri ne mai alkhairi, gurin maulidi wuri ne wanda yake kunshe da wasu irin albarkatai masu tarin yawa. Sannan gurin maulidi jami'a ce, makaranta ce da take ba da karatuttuka da dama. Gurin maulidi wuri ne wanda idan ka zo za ka ji wani shauƙi na musamman yana tare da kai, saboda albarkar gurin, saboda kuma wurin sunan gurin. Domin ko ba komai, inda aka ce an kewaye, an kafa rumfuna, an sa haske, an yi shimfiɗu, an gayyaci jama'a sun zauna gurin, sai aka kira gurin da suna su gurin maulidi, maulidin kuma na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kenan kowa sai ya haƙuri, gurin yanzu na annabi ne. To tunda aka ambaci guri da cewa wurin annabi ne, ba shi kenan duk wata albarka tana gurin, duk wani alkhairi yana gurin. Domin ba wani abu da za a raba shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ce wannan abun bai albarka ba, babu shi. Ko menene in dai aka raba shi ga annabi, to na abun dole yi albarka. A ƙa'ida ta annabi, in ka raɓe shi dole ka yi albarka, haka in shi ya raɓe ka ma dole ka yi albarka, saboda shi albarkace su kutum. Annabi ba ana cewa wai yana da albarka ba, a'a, shi ɗungurungun ɗinsa ne albarkar gaba ɗaya. Sannan haka annabi ba wai za a ce mai rahama ba, a'a, shi ɗungurungun ɗinsa ne gaba ɗayan shi ce rahamar. Shi yasa Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kuma aiko ka ba sai dan ka zanto rahama ga dukkan talikai gaba ɗaya. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya girmama shi ta kafafe da dama. Shi ya saka haɗuwar ma'anan ma mu ma mun haɗu ne don mu girmama wanda Allah ya girmama. Domin a cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ne ake samun soyayya. Ita kuma soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bambanta da yadda za ka so ɗanka ko babanka ko matarka ko maƙocinka ko wanka ko ƙaninka. Domin soyayya a tsakaninmu tana iya raguwa, tana iya zama babu. Domin ta yiwu ka ji kana son ɗan uwanka, gobe ka ji baka son shi. Ta yiwu ka ji yanzu yana son ka, an jima ya ji baya son ka. To son annabi ba haka ba ne. Shi son annabi ibada ce mai zaman kanta, wadda duk inda musulmi yake, in babu soyayyar annabi a tare da shi, to ba shi da ibada kwata-kwata, kuma ba maganar imani. Domin son annabi ibada ce mai zaman kanta. Shi ya saka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ɗayanku baya cika sai ya so ni fiye da ‘ya'yan da ya haifa, sai ya so ni fiye da baban shi da ya haife shi, sai ya so ni fiye da mutanen duniya gaba ɗaya kafin imanin su ya cika. Mu kula da wani abu, imani fa wani abu ne wanda shine jigo na mutum musulmi. In aka ce al-islam, musulunci, al-iman, imani, al-ihsan, ihsan, wannan abubuwa guda uku, kamar yadda mun sha ji malamai suna gaya mana, ko mai arba'una hadis a hadisin shi na biyu ya kawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mutane, cikin sahabbai a zaune. A hadisin Sayyidina Umar, Allah ya kara mishi yadda, sai ya ce iz tala alaina rajulun shadidu bayadis siyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi asaru safari wala ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallama.
Yace muna nan tare gaban manzon Allah, sai wani mutum ya bullo, shadidu bayadis siyabi, mai tsananin farin tufa, tufarsa fara kal, Balarabe ne, ga farar tufa fari kal, shadidu sawadi sha'ari, ga gashin kansa baki kal, ga farar tufa, ga bakin gashi. Yace la yura alaihi asaru safari, babu alamun cewa daga nesa yake, ba za a gurbin tafiya tare da shi ba. Wala ya arifuhu minna ahadun, kuma ba mutum guda da ya san shi a cikinmu, ba wanda ya gane shi. Ya keta cikin sahabbai, ya kutsa, bai kowa magana ba, hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya zauna gurin manzon Allah. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya jingina guwawunsa biyu jikin guwawun annabi masu albarka. Wa za kaffaihi ala fakizaihi, ya ɗaura tafukansa biyu akan cinyoyinsa guda biyu, ma'ana dai ya yi zama irin yadda ya ga annabi ya yi. Faƙala, sai ce, ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Sai ce, ba ni labari game da musulunci. Sabai suna tare suna kallon shi. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal baita in istada'ta ilaihi sabilan. Annabi ya ce masa, musulunci shine ka shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah ɗaya, kuma ka shaida ka tabbatar lalle annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Na biyu sai ya ce ka tsaye da sallah, na uku ka ba da zakka, na huɗu ka yi azumin Ramadan, na biyar sai ya ce ka je aikin hajji in ka samu iko. Kaga rukunan musulunci guda biyar kenan. Kamar yadda kuma a hadisin Abdullahi bin Umar shi ma ya kawo cewa annabi ce bunil islamu ala kamsin, shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa saumi Ramadan wa hajjil baiti. Rukunan musulunci guda biyar. Nan ya tambayi annabi, annabi ya ce masa ga su guda biyar su ma. Da ya ce haka sai ya ce sadakta, kayi gaskiya ya Rasulallah. Sai na Umar ya ce fa ajibna lahu, sai muke mamakinsa, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayar annabi kuma yana gaskanta shi. Yace abin sai ba mu mamaki. To in ka kula a nan, kaga ya tambayi annabi akan me? Al-islam. Sai faƙala, sai ƙara cewa akbirni anil iman, ba ni labari game da imani, me imani? Manzo Allah sai amsa mara ya ce al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yace imani shine an tu'mina billah, kai imani da Allah ɗaya, wa kutubihi, kai imani da littafai na Allah gaba ɗaya, wa rusulihi, kai imani da manzanni gaba ɗaya na Allah, wal yawmil malaikati, kai imani da mala'ikun Allah gaba ɗaya, wal yawmil akhir, kai imani da ranar lahira. Na shida sai ce an tu'mina bil qadari, kai imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, na alkhairi da na kishiyar alkhairi. Anan kaga idan muka duba fuska ce guda biyu wadda take kunshe da abubuwa guda 11. Fuskar farko al-islam sai ƙunshi abu biyar. Fuska ta biyu al-iman sai ƙunshi abu guda shida. Wancan al-islam guda biyar: imani da Allah, tabbatar da manzancin annabi, sannan tsaye da sallah, na uku ba da zakka, na huɗu azumin Ramadan, na biyar aikin hajji. Haka ne ba? Sannan ɗaya fuskar imani su kuma shika-shikan imani guda shida: ka yi imani da Allah, ka yi imani da mala'iku, ka yi imani da manzanni, ka yi imani da littafai, na biyar ka yi imani da tashin kiyama, na shida ka yi imani da ƙaddara. To wannan duka in ka duba, In ka zo ɓangaren iman, an tu'mina billah, imani da Allah ɗaya, ka yadda Allah ɗaya ne, ba shi da kini. Allah ba shi da iyaye, ba shi da uwa, ba uba, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Sannan Allah ba shi da kini, ba shi da kishiya, ba shi da mataimaki, ba shi da waziri, ba shi da abokin shawara. Shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa, shi ne mai halitta, shi ne mai arzintawa, shi ne mai talautawa, shi ne mai sauƙi ruwa daga sama, shi ne mai tsaida ruwa, shi ne mai fidda tsire a cikin ƙasa. Shi ne yake yin komai, kulla yaumin huwa fi sha'an. Ka yadda ba wani mai tasiri a kanka in ba Allah ba. Ka kaɗe ta Allah, ka kore masa dukkan abin da zai zama shirka ko abin da bai zama ahali ga Allah ba. An tumina billah. Sai ya ce mala'ikati, kai imani da mala'iku. Imani da mala'iku, malamai suka ce kashi biyu, fuska biyu. Akwai imani mujmalan, akwai imani mufassalan. Imani mujmalan, kai imani da mala'ikun Allah a dunkule gaba ɗayansu. Su nawa ne? Ba wanda ya sani sai Allah, saboda wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san yawan mala'ikun Allah sai shi Allah. Wannan a dunkule kenan. Sannan imani mufassalan a rarrabe shine akwai waɗanda aka ambaci sunayensu. Imani da mala'ika Jibril, mala'ika Israfil, mala'ika Azra'il, mala'ika Mika'il Azra'il, irin su mala'ika Lurwanu, su Maliku. Waɗannan da aka ambaci sunayensu, su ma dole kai imani da su mufassalan, a rarrabe. Sannan haka in ka zo ɓangaren manzanni, dole kai imani da manzanni mujmalan mufassalan. A dunkule ka yadda da manzanni gaba ɗaya, la nufarriqu bayna min rusulihi. Sannan imani da mufassalan, wanda aka ambaci sunayensu a cikin Alƙur'ani, haka a littafai, haka tashin kiyama, haka imani da kaddara. To a nan abin da yake so in nuna mana, inda nake so na kai mu, kaga musulunci dai shine mutum. Duk wanda ba shi da musulunci bai zama cikakken mutum ba. Haka duk wanda ba shi da imani bai zama cikakken mutum ba. To al-islam ɗin kanshi, wanda yake wajen musulunci, yanzu muna cikin musulunci ai. To wanda yake wajen musulunci, kafin ya zo ya shiga cikin mu musulmai, in ya zo mai ake laƙana mar kafin ya musulunta? Kalimatai shahada. Za a ba shi kalmar shahada ne kafin ya amsa sunan al-islam, kafin ya amsa sunan al-muslim. Dole sai an laƙana mar kalmar shahada. Ya kalmar shahada take? Shine a ce masa, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya faɗa. Sai a ce masa, ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ya faɗa, ya musulunta. Ko a ce masa, ka ce la ilaha illallah, ya faɗa. Ka ce Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa. Yana faɗar wannan kalmar ya zama musulmi kamar kowane musulmi. To abin da za mu lura da shi ana bayan wannan kalmar, mai zai biyo baya? Sallah, zakka, azumi, aikin hajji, ba su ne ba? To waccan shiga musulunci, kalmar shahadar kanta, inda zai ce la ilaha illallah, kaga ya furta kalma ai ta shahada, la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Sai aka ce ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu manzon Allah ne. Sai kafir yayi shiru. Aka ce ka ce Muhammadu Rasulullah, sai ce a tunda an ce la ilaha illallah ai shikenan, ba sai an ce Muhammadu Rasulullah ba. Aka ce a baya yiwa sai ka hada da Muhammadu Rasulullah. Ya ce a shi tunda ya furta kalmar shahada ta la ilaha illallah ba sai hada da wannan ba. Dan Allah ƴan uwa, ya musu Allah ba zai karɓi tauhidin ka ba sai ka raba da sunan Annabi Muhammadu. Muna jin magana sosai, ba ta so ake ba tukun a to wannan kaɗai zai iya nuna maka ba Annabi Muhammadu. Mun fahimci wannan? To haka in ka furta kalmar shahadar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yanzu ka shigo musulunci. To haka sallar kanta ita ce za a ce ka yi bayan ka yi wankan shiga musulunci, Za a nuna maka sallah lokaci biyar. To sallar kanta ba ta yiwuwa sai an sa sunan Annabi Muhammadu ƙarara a cikinta. Kafin sallar akwai kiran sallah. Gaya min ladani in ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah, dole sai ya ce Muhammadar Rasulullah. Muhammadu ba, da Allah kiran sallarsa ta yi? Shi ma bai yi ba. Kiran sallar ba ta yi ba, shi ma bai yi ba. Duniyar musulunci ba za ta karɓe shi ba. Haka idan ya gama kiran sallah, idan aka zo ta da iƙama, dole sai an ambaci sunan Annabi a cikin iƙamar. Da Allah idan ladan ya tada iƙama ba sunan Annabi Muhammadu a ciki, tada iƙamar ta yi? Ba ta yi ba. Haka kuma ya kira sallah daidai, ya tada iƙamar daidai. Idan za a yi sallar, ina ake fuskanta? Kudu ko arewa ko yamma? Ina ne babu Allah? Ko ina akwai Allah? To amma Allah bai yadda a masa ibadar sallar a azamul ibadati ba sai ka kalli garin da aka haifa Annabi Muhammadu. Dole sai ka kalli garin da aka haifa Annabi. Inda za ka kalli kudu ko arewa ko yamma ka yi sallah, baka da sallah. Inda za a gina masallaci, ɗakin Allah, akwai gidan liman. Da Allah in gidan liman ya kalli kudu ya zama masallaci? Idan ya kalli arewa fa? Idan ya kalli yamma fa? Daidai yake da kowane irin shago da ake sai da omo da kafin zabuwa a cikin garin Azabak. Bai amsa sunan masallaci ba. In ana so ya amsa sunan masallaci, sai an masa gidan liman ya kalli saitin inda aka haifi Annabi Muhammadu. Haka Allah ya ga dama, haka Allah ya tsara, haka Allah ya rubuta, haka Allah ya wajabta, haka Allah ya tabbatar. In ba aka yi kabbara, za a karanta Fatiha, a karanta sura, a yi ruku'i, a ɗago daga sujada, Allahu akbar, Allahu akbar, sai a taso, sai a ƙara yin Fatiha da sura, a maimaita kamar yadda aka yi raka da farko. In aka yi sujada ɗaya, aka yi ta biyu, miƙewa za a yi ko zama za a yi? Ta biyu ce. To wai Allah ne yake so ya nuna maka girman Annabi, tunda ka yi raka'a biyu, ban yadda ka zauna ka gaida Annabi na, ka zauna ka gaida manzon sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa da ka zauna fara kamun kafa ne, attahiyatu lillah, sun tabbata ga Allah, zakiyatu lillah, tsarkoki duka sun tabbata ga Allah, at-tayyibatu salawatu lillah, daɗaɗan sun tabbata ga Allah. Wannan da duk kana sharar fage. Dole yanzu kuma sai ka zo gurin Annabi ka ce assalamu ayyuhan nabi'u, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya kai wannan annabi da yake gabana. Liman haka, sahun farko haka, sahu na biyu haka, sahu na uku haka, haka masallaci duka. Sannan haka masallatan unguwanninku duka, sannan haka masallatan garin Azubar gaba ɗaya, sannan haka masallatan Gashuwa duka, sannan haka masallatan jihar Yobe gaba ɗaya, sannan haka masallatan Nijeriya gaba ɗaya. Duk duniya inda daidai wannan lokacin ake wannan sallar, to ko ina an kai musu Annabi, duk mai yin tahiyya sai ya ce assalamu alaika ayyuhan nabi. Kuma shi kadai, shi kadai. Wannan ya isa ya nuna maka girman makamin da Allah ya ba Annabi. Shi ya saka Allah ya ce wa rafa'ana laka zikraka, mun daga ambatonka ya Rasulullah. In an ambace mu dole sai an ambace ka. Gaya mu wanda zai ambaci Allah bai hada da Annabi ba, ambatan yayi? Baya yiwuwa. Zikirin Allah baya yiwuwa sai da zikirin Annabi Muhammadu. Kuma kar ya daga ma hankali, kar ka damu, haka Allah ya tsara. In ba yin ba, ba zai yi ba ne kawai, kuma ba zai karɓa ba. Shi ya saka a Maulana Shekul Islam ya kawo a cikin tahani'arsa, yake cewa, ya ce wa dammal ila husman nabi ila ismihi iza qala fil kamsil mu'azzinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yace wa dammal ila husman nabi ila ismihi, Allah ya hada sunan shi, sunan Annabi da nashi.
Da Allah ka ji darajantawa. Wa dammal ilahu isman nabi ila ismihi. Allah ya haɗa sunan annabi zuwa ga sunan shi. A'a, Allah da iko yake. Wa dammal ilahu isman nabi, wai sunan annabin ya ɗauko, ila ismihi sai haɗa da nashi. Iza qala fil kamsil mu'azzinu ashhadu, a lokacin da ladan zai ce ashhadu an la ilaha illallah, kamar yadda muka kawo, sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan sai ya ce wa shaqqa lahu min ismihi, sai ya tsaga daga sunan shi sai ya bashi. Kaji wata sabuwa. Can ya haɗa sunan shi da nashi, nan kuma sai ya tsaga sunan shi sai ya bashi annabi. Dan me? Sai ce li jillahu, dan ya girmama annabin. Li jillahu, dan ya girmama shi. Fazul arshi mahmudun, ubangijin al'arshi sai ya ɗauki Mahamudu. Wa haza Muhammadun, sai aka ba annabi kuma suna Muhammadu. Kaga wani girma ne. To haka wannan a al-islam kenan. To bari mu dawo kan al-iman. Idan ka dawo al-iman, imanin can da muka faɗa wanda yake da shika-shikai guda shida, haka ne ai? Imani da Allah da mala'iku da manzanni da littafai da yinin kiyama da ƙaddara ba? To imaninka da Allah, ka yadda Allah ɗaya ne, ka yadda ba mai kashewa sai Allah, ka yadda ba mai rayawa sai Allah, ka yadda ba mai arzintawa sai Allah, ka yadda ba mai talautawa sai Allah, ka yadda ba mai kawo ciniki in kai ɗan kasuwa ne sai Allah, ka yadda ba mai hana ciniki sai Allah, ka yadda ba mai ɗaura jinya sai Allah, ka yadda ba mai yaye jinyar sai Allah, ka yadda komai Allah ke yin sa, duk abin da ya zo maka daga Allah, abin da ya kuskure ma daga Allah, ka yadda da kaɗaitakar Allah shi kaɗai ne, ka yadda lam yalid wa lam yulad, ka yadda wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ka yadda da mala'iku duka, ka yadda da littafai gaba ɗaya, ka yadda da manzannin Allah gaba ɗaya, ka yadda da yinin kiyama 100%, ka yadda da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri duka. Duk wannan ka tabbatar. To amma baya tabbata sai an ɗaura ka a wani mizani. Muna jin wannan duka? Ka bai yadda da Allah, ka yadda da duk abin da muka ɗana Allah nan, ka yadda da littafai da mala'iku da manzanni da yinin kiyama da ƙaddara dukka, ka yadda da su mujmalan wa mufassalan. To amma yanzu ba za mu tabbatar da nauyinka ba sai an ɗaura ka a sikelin da Annabi Muhammadu ya faɗa. Ga sikelin. Sai manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku babu shi, baya cika, hatta akuna ahabba ilaihi, sai na zanto mafi soyuwa a gurin shi, min walidihi, fiye da babansa da ya haife shi, wa waladihi, fiye da ƴaƴan da ya haifa, wan nasi ajma'ina, da mutanen duniya gaba ɗaya. Ka ji wani sikeli mai nauyin gaske. La yuminu ahadukum, imanin ɗayanku babu shi, hatta akuna ahabba ilaihi, sai na zanto ni yafi so, min walidihi, fiye da baban shi. Babanka da ya haife ka fa, babarka da ta haife ka, ta kawo ka duniya, ya kawo ka duniya, idan aka ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to sai ka ji kana son annabin fiye da baban nan naka, sai ka ji kana son annabi fiye da mahaifiyarka. Kar mu manta da girman iyaye a gurin Allah, kar mu manta da girman iyaye a musulunci. Iyaye suna da girman gaske, domin annabi ya ce ridallahi fi ridal walidaini wa suqdillahi fi suqdil walidaini. Yardar Allah ma tana cikin yardar iyaye biyu. Idan iyayenka biyu suka yarda da kai, Allah baya bincike, shi ma ya yarda da kai. Fushin Allah yana cikin fushin iyaye biyu. Idan iyayenka biyu suna fushi da kai, Allah baya bincike, shi ma sai ce yayi fushi da kai. Duk ayar da ya kawo na tauhidi ko kore shirka ko tabbatar da tauhidi, abu na biyu da yake kawa shine yana nuna girman haƙƙin iyaye. Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Da ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Haka da ya ce qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaikum Alla tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Haka da ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, nan ma sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Wani gun sai ya ce wa wasainal insana bi walidayhi husna. Wani gun sai ya ce anishkur li wa liwalidayka, ka gode mun ka gode wa iyayenka biyu. Ka san girman haƙƙi ya kai? Wanda idan babanka bai yarda da kai ba, aljanna ma ba za ka shiga ba. Babarka in ba ta yarda da kai ba, aljanna ma ba za ka shiga ba. Birrul walidaini walau kana kafiraini, yi wa iyaye biyu biyayya wajibi ne ko kafirai ne. Ba a saba musu, Allah baya karɓar uzuri a kansu. To amma duk da haka, a janabin san annabi, sai annabi ya ce ba za a yarda da imaninka ba sai ka so ni fiye da wannan baban naka, sai ka so ni fiye da wannan babarka da ta haife ka. Ka fa auna, ka suranta abin tukun. Yanzu ga iyarka ita ta haife ka, ga babanka shi ya haife ka. Yanzu in a janabin san annabi ba ta so ake ba, ka so annabi, kaga kana son su matuƙa. Akwai wanda baya son iyayen shi? Akwai wanda baya son babarsa? Akwai wanda baya son baban shi? Kowa yana son baban shi, kowa yana son baban shi. Matuƙa za ka iya rasa rayuwarka ma akan iyayenka. To amma a janabin san annabi kuma sai ka so annabin fiye da babanka, sai ka so annabi fiye da iyarka kafin imanin ka ya karɓo. Abu na uku sai ya ce sai ka so annabi fiye da 'ya'yan da ka haifa. 'Ya'yanka gaba ɗaya ranka kaf, ba ta matarka ake ba tukun. A'a, 'ya'yan da ka haifa wanda kake jin su a jikinka, wanda a matsayin gado uba baya kore ɗa, ɗa baya kore uba, har Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Iyayen da 'ya'yan ma har yanzu ba ku san waye fi amfani gare ku ba tukun. A gado ba mai kore wani saboda girman matsayin, girman makamin nasu a gurinka. To amma a janabin san annabi yanzu ba ta so ake ba, yaya kake son annabi tukun fiye da 'ya'yan naka? Inda za a ji kana son annabi fiye da iyayenka, kana son annabi fiye da 'ya'yanka, sai ka ware ɗanka guda ɗaya sai ka ce wannan ɗan na mai sunan babana ne, shi ban da shi, to baka da imani a gurin Allah, har yanzu imaninka bai cika ba. Sannan na uku sai ce wannasi ajma'in, sai ka ji kana son annabi fiye da mutanen duniya gaba ɗaya. Kai, annabi babba ne jama'a, annabi babba ne jama'a. Yanzu ba mutanen duniya ba, ko iya nan da muke ba mutanen azuba gaba ɗaya ba, ko iya nan ɗin da muke fa, masha Allah tabarakallah, mun kai mutane. To amma aka dunkule aka ce ko iya nan ɗin nan sai ka sallama su. Duk yadda muke son junanmu ɗin nan sai mun ji muna son annabi fiye da junan namu. Kaga annabi ya girma. Sai aka ce wannan su ajma'in, duk mutanen duniya duka. Matakin ƙarshe, ma'aunin ƙarshe, yaya kai kanka, yaranka. Hadisin Sayyidina Umar, wata rana Sayyidina Umar Allah ya ƙara mishi yadda suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kama hannun Sayyidina Umar. Sahabbai suna jin daɗin tarayya su da manzon Allah, har annabi ya kama hannunka, har ya dafa kafaɗarka, ai ruwa ta sha, ka zama ɗan aljanna ai. Daɗin ya lulluɓe ka sai ka rasa inda kake. Ga ka ga manzon Allah, ka san zaman ka da manzon Allah har ya fi aljanna daɗi ba. Aljanna ba ta zama aljanna sai annabi ya shiga ai. Inda lahira za a ce ga annabi can a zaune, ga aljanna can, ka zaɓi inda za ka je, ko gurin annabi ko aljanna. Ni dai ban san ku ba, gurin annabi zan je. Aljanna ta yi zamanta, muna gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A me saka Allah ya ce wa man yuti Allah war rasula, sai ya ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Haka ayar Qur'ani ta tabbatar. Sannan a hadisin da Imam Tirmidhi ya kawo, manzo Allah sai ya ce fa ma min nabiyyin yawma izin adamun faman siwahu illa tahta liwa'i. A ranar kiyama, tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan annabin ƙarshe daga shi wanda sai ni Annabi Isa kenan, in ji annabi ya ce gaba ɗaya annabaran kacakaf Ɗinsu in ka haɗe su, ya ce illa tahta liwa'i, in za ka neme su ka zo suna nan ƙarƙashin tuta ta, in ji Annabi Muhammadu. Bai ce illa fil jannati ba fa, a'a, illa tahta liwa'i. Yanzu inda annabin yake nan ce aljannar, ai nan ce aljannar. To shi yasa sai na Umar sai ya ji daɗin yadda annabi yake tare da shi, har shauƙi ya ɗebe shi, sai ce kai ya Rasulallah, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati bayna jambayya. Yace ya Rasulallah, ina son ka fiye da kowa da komai, amma ban da raina. Annabi ya kalli Sayyidina Umar sai ya ce ya Umar, la tu'min, ba za ka imani ba hatta akuna ahabba ilayka min nafsika, sai ka ji kana so na fiye da ranka. Sai na Umar nan da nan bai numfasa ba, sai ya ce dama ran dan kai ne ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min nafsi allati bayna jambayya. Yace wallahi kai ne ba so fiye da ran da ke cikin ƙirjin nan nawa. Sai annabi ya ce masa al'ana ya Umar, yanzu ne imanin ka ya cika, yanzu ne kake da imani ya Umar. To ma'aunin ƙarshe kenan, ya ranka. Shi ya saka sahabi idan annabi ya kira sahabbai in ya ce wane, sai ka ji sahabi ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulallah, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, fansarka uwa da uba ya Rasulallah, me kake so ai? Haka suke a yaƙin Uhud, idan aka kawo annabi sara ko mashi, sahabi ne zai tsalle tarewa annabi. Sayyidi Dalha da aka zo za a wa annabi rauni, kibawa ya kan annabi, wasu sahabbai suka kiba su ma. Idan aka kawo sara ko suka sai akan sahabi, idan sahabin yi shahada in aka ture shi sai wani zai rufa shi ma in yi shahada a ture. Haka suka ringa lulluɓe annabi, sun yadda su rabu da duniya annabi ya zauna. Bayan an gama, annabi yana so ya hau kan wani dutse, bai iya taka ya hau ba, sai Ɗalha ya ce ya Rasulullahi, taka gadon baya na ka hau. Zai kira sahabbai. Ɗalha ya sunkuya, annabi ya hau, ya ce hau ya Rasulallah, ya dafa shi ya ɗaga ya hau. Ganin yadda Ɗalha ya sallama, annabi ya ce wajabat Ɗalhatu, wajabat Ɗalhatu, wajabat Ɗalhatu. Ya ce Ɗalha, dole a baka aljanna, dole a baka aljanna, wajibi a baka aljanna. Haka suke so sahabbai. Sara da suka sai a samu sama da 70 a jikin sahabi wanda ya tare wa annabi Muhammadu. A yau ne ba a san annabi ba har ake wasa da shi. A yau ne ba a san annabi ba ake cewa annabi mutum ne kamar kowa. A yau ne ba a san annabi ba ake cewa ana kai annabi inda Allah bai kai shi ba. A yau ne ake wasa da manzo Allah har mutum musulmi ya ce baya buƙatar taimakon annabi. A yau ne ba a san annabi Muhammadu ba har ake kawo shi cikin mutane a ce daidai yake da jama'a. Ba a san annabi ba ne, rashin sani ne. Inda mutum ya fahimci ya manzon Allah yake, dole ya bashi makamin da Allah ya bashi. Shi ya saka Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam sai yake cewa fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka wa lastu ara fil kauni shay'an uhibbuhu siwal Mustafa al Mahmudi fika wa indaka. A wani gun sai ce huwal hibbu Ibrahimu kad jaa za'iran li Ahmad khairil alamin wa shakiran, faman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmad za'iran, lahul masjidul a'la fadaha mushiduhu wa aqda'ahu rawdal jinani mujawiran. A wani gun game da Madina sai ya ce kai la in wadi adrijili diyara Muhammadin asum wa aqum shukran li rabbi fa agnamu. A wani gun sai ka ji ya ce arani uhibbul qurba was sahaba jumlatan wa alan wa ansara li hubbil muzammili wala siyama shaykaini summa kalifatan yukanna aba amrin wasinwal mubajjali. Duka tsantsar soyayya ce yan uwa. To saboda haka yan uwa mai da hankali, wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da za mu yi soyayyar mu ta karu mu yi shi. Yana daga yin abin da soyayya za ta karu sa taron nan na maulidi. Mu taru mai maulidi yana daga alama ta san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yana daga alama ta san annabi jama'a su taru su ce za su yi maulidi. Sannan abu na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe da yake so nuna mana, kar mu manta da koyi da annabi.
Yan uwa, duk abin da za mu yi, mu zo muna koyi da manzon Allah. In an gaya mana ɗabi'un annabi, mu ɗauka mu yi aiki da su, mu yi aiki da ɗabi'un manzon Allah. Annabi mai kyauta ne, ka zama mai kyauta. Annabi mai ziyara ne, ka zama mai ziyara. Annabi mai zumunci ne, ka zama mai zumunci. Annabi mai yafiya ne, ka zama mai yafiya. Amma ta yaya a garin da ake maulidi za a samu makoci da makoci ba sa magana? Ta yaya a garin da ake maulidi za a samu kishiya da kishiya ba sa magana? Ta yaya a garin da ake maulidi za a samu tsakanin wa da ƙane akwai gaba? Ta yaya a garin da ake maulidi za a samu gaba tsakanin aboki da aboki? Ta yaya a garin da ake maulidi za a samu ɓarawo yana sata musulmi? Ta yaya a garin da ake maulidi za a samu mutum yana cin amanar iyalinsa? Ta yaya a garin da ake maulidi mutum zai saki uku ga matarsa ita kaɗai? Ta yaya a garin da ake maulidi za a samu mutum yana dukan matarsa ta aure? Ta yaya a garin da ake maulidi mutum zai ce matarsa kar in zo in tadda ke a gidan nan? Ta yaya a garin da ake maulidi mutum ya ɗaga hannu ya mari matarsa ta aure? A ina? Ko kun yi sa garin Azabar ba a samun irin wannan, amma sauran garuruwa ɗaiɗai ko ana samu mai marin matarsa, mai dukan mace, mai zagin matarsa, mai cewa ya sake ta saki uku, mai cewa kar in zo in tadda ke a gidan nan, mai cewa kar in tadda luda yake a cikin gidan nan, mai cewa kar ki min kaza, mai cewa kaza. Wallahi akwai ɗaiɗaiku, ko nan ne Allah ya taimake ku ba irin waɗannan mazaje. To saboda haka in mu masoya annabi ne na gaskiya, to a gani a aikin, a gani a aikin mu kawai, ba sai lokacin maulidi kaɗai ba. Alhamdulillah, lokacin maulidi soyayya ce, ƙauna ce take haɗa mu duka. To amma a aikace mu aikata mu masoyan annabi ne, da an gan mu a tuna da annabi. Yan uwa, sai a haƙuri mu kawo kwana ba. Jiya aka gayyace mu kuma muka ga ya kamata mu amsa gayyatar tabarrukan, wanda yanzu haka akwai wuraren da ake jiran mu ziyarta su ma tabarrukan neman albarka. Saboda haka zan takaita a nan, sai a yi afuwa, ba dan son mu ba, ba dan son ku ba. Abin da muka yi na daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abin da kuma muka yi na kuskure, dukkan mu da mu da ku, Allah ya yafe mana. Allah ya mana tukuici da ganin annabi a barcin mu na yau. Akwai marasa lafiya, muna tawassuli da wannan zama, Allah ka ba su lafiya. Muna tawassuli da wannan zama, maza da mata duka, Allah ka ba su lafiya. Muna tawassuli da wannan zama, Ubangiji Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Shehu Musa Azam, muna maka barka da zuwa, kuma muna yi maka sai da safe insha Allah. Insha Allah.